An dai kai ruwa rana gami da juya maganganu dangane da batun waɗancan motoci da jami'an na Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ke magana cewa lokaci ya yi da ba gudu ballantana ja da baya akan sayo musu su. To sai gashi kuma majalisar ta sake kare shirin da take yi na sayan motocin alfarmar samfurin SUV ga mambobinta. Ko da yake dai majalisar bata bayyana ainihin kuɗaɗen motocin ba, amma dai ta ce mambobin nata sun ce sun fi son waɗanda aka shigo da su daga ƙetare akan waɗanda ake ƙerawa a gida Najeriya. Waɗanda kuma kasuwannin bayan fage ke cewa kowace motar ta haura naira miliyan 200. Da yake mai da martani kan lamarin yayin wani taron manema labarai, shugaban kwamitin harkokin cikin gida na majalisar Sunday Karimi shine ya bayyana hakan, inda ya ce 'yan Najeriya na sanya ido kan 'yan majalisar, amma sun kawar da idanunsu daga kan ministoci, waɗanda a cewarsa a gabansu suke. Ya ce kowanne daga cikin ministocin na da akalla motocin aiki guda huɗu a ƙarƙashinsa. Sanatan ya ce wanda yake da mukamin minista na da motoci ƙirar Land Cruiser sama da guda uku da Prado guda ɗaya, sai kuma wasu motocin, amma ba kwa tambayar su ba a si. Shin me yasa ne sai na 'yan majalisa, a kalaman wannan ɗan majalisa? Waɗannan motoci dai da kuke gani, la'akari da irin lalacewar hanyoyin Najeriya, idan na je mazaɓata na dawo da su sai sun fita hayyacinsu. Dalilin da ya sa muka amince mu sayi irin waɗancan motoci shine yanayin kuɗinsu da kuma juriyarsu, wanda za ta ɗauke mu lokaci muna gudanar da ayyukanmu ba tare da wata wahala ba. Ba wai da ka muka yanke shawarar waɗannan motoci ba, sai da muka duba yanayin ƙwarinsu da kuma yanayin rashin kyan hanyoyin Najeriya. Muna son mu sayi abin da za mu iya yin amfani da shi na tsawon shekaru 4. Kun riga kun san cewa batun sayan motocin majalisa ba sabon abu ba ne. Duk bayan shekaru 4 sai an sabunta su domin da yanayin aikinmu na hawa da sauka. Sanata Sande ya kuma ce hatta 'yan majalisun jihohi na sayan motocin aiki, ba su kaɗai suke saya ba. A don haka ne ma yana mamakin yadda 'yan Najeriya ke zuba wa 'yan majalisun idanu wajen yi musu ƙurilla da kuma bi ta zaizai ɗin duk irin abin da suke yi. Idan ka je majalisun jihohi, za ka ga yawancinsu an saya musu motoci tun ma kafin a rantsar da su. Gwamnoni sukan saya su ajiye musu suna jiran su. Haka ma shugabannin ƙananan hukumomi, kamar da yadda ya bayyana. To sai dai abin tambayan shine, duka wannan lamari na faruwa ne a ƙarƙashin baza da kuma rawar da talakawa suka bayar har ma da damar su na zaɓar 'yan majalisun. To amma dai ko yaya 'yan majalisun a halin yanzu ke gaggatsa musu maganganu, abin dai saurare lokaci.